Matar da likitoci suka yi mata aiki a cikin jihar Gombe ta zargi wannan asibiti tare da likitocin da sace mata ƙoda guda ɗaya a lokacin da aka yi mata aikin. Sai dai asibitin ya musanta zargin, inda ya ce wataƙila ta zo duniya ne da ƙoda guda ɗaya, ba wai ta rasa ƙodar ba ne sakamakon tiyatar da aka mata a cikin asibitin namu. Wannan kalaman akwai rainin hankali a cikinsu bisa kalaman da asibitin ya bayyana. Ta yaya za su bayyana cewa wai ta zo duniya ne ƙoda ɗaya, ba wai a cikin asibitin suka cire mata wannan ƙoda ba? Amma dai ga bayanai da ya fito daga bakin matar kamar yadda BBC suka kawo wannan labari. Wata mata mai juna biyu ta ce ta je asibiti da sassan jikinta lafiya, amma bayan an yi mata tiyatar haihuwa ta hanyar CS, sai ta gano cewa an cire mata ƙoda guda ɗaya. Barira Alhassan mace ce mai matsakaicin shekaru daga jihar Gombe, ta zargi likitocin asibitin ƙwararru ne a jihar Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya da cire mata ƙoda guda ɗaya yayin da suka yi mata tiyatar haihuwa. Sai dai mahukuntan asibitin sun musanta wannan zargi a cikin wata sanarwar asibitin da ya bayyana zargin a matsayin wannan ƙarya ce tsagwaranta, sa'an nan kuma kalamai ne wanda suka kasance marasa tushe ba tare da wasu gamsassun hujjoji ba ko bayyana asibitin da kuma bayanin mara lafiyar. 'Yan uwanta sun ce sakamakon gwaje-gwaje lafiya da aka yi mata kafin tiyatar ya nuna cewa tana da ƙodoji guda biyu cikin ƙoshin lafiya, amma bayan tiyatar ta kamu da rashin lafiya mai tsanani, inda wasu gwaje-gwaje da aka sake yi suka nuna cewa yanzu tana da ƙoda ɗaya ce kawai. A hirarta da BBC, Barira Alhassan ta ce an yi mata tiyatar ne a ranar 8 ga watan Afrilu shekara ta 2026, kuma bayan yi mata tiyatar da 'yan kwanaki kaɗan ne ta fara fama da rashin lafiya. Bayan kwanaki da yi mata tiyata sai na fara rashin lafiya sosai, ina amai, cikina yana ciwo sosai, jikina ya kumbura, sannan duk lokacin da zan yi fitsari ina jin zafi sosai ba ɗan kaɗan ba. Sai dai na tambayi wasu daga cikin matan da aka yi musu tiyatar CS ko suna jin haka a jikinsu bayan an yi musu wannan aiki, domin wannan shi ne karo na farko da aka yi min tiyatar, duk da cewa na haihu lafiya a kusan sau 10. Barira ta ce wani likita ne da ya fara duba lafiyarta ya sanar da ita cewa yanzu tana da ƙoda ɗaya ne kawai, lamarin da ya ba ta matuƙar mamaki. Na shiga cikin tashin hankali lokacin da likitan ya ce min ina da ƙoda ɗaya ne kawai, har ma ya tambaye ni ko na siyar da ita ne, na ce masa a'a, daga nan sai ya fara kwantar min da hankali. Ya fara kwantar min da hankali, ya bayyana cewa mutum na iya rayuwa da ƙoda guda ɗaya kamar yadda kowa na iya rayuwa normal da ƙoda guda biyun shi. Daga baya sai ya bani magani, in ji Barira, ya bata magunguna wanda ta sha domin samun lafiya. Ta ƙara da cewa bayan da 'yan uwanta suka nace sai an bayyana musu abin da ya faru. Sai dai tuni mahukuntan suke ƙoƙari domin su ga cewa sun ɓoye wannan abu ba tare da sun bari lamarin ya fito zuwa fili ba, cewar Barira. Bayan samun wannan bayanai, iyalan Barira sun kai ƙorafi ga mahukuntan asibitin ƙwararru na jihar Gombe, inda suka nemi bayanan lafiyarta daga asibitin. Sai dai an shaida musu cewa ba a samu kundin bayanan nata ba. Ɗan uwanta Zakari Alhassan ya shaida wa BBC cewa sun kai ƙorafin saboda wani hoton gwajin lafiya scanning da aka yi wa Barira tun a shekara ta 2015 ya nuna tana da ƙodoji guda biyu sannan kuma masu lafiya. Tirƙashi. Me abin da ke faruwa ne? Likitoci ma sun fara kasancewa yanzu marasa yadda. Shin ta yaya za a ce daga yin aikin haihuwa, daga yi miki aikin CS, likitoci ƙwararru sun cire miki ƙoda guda ɗaya, sa'an nan kuma bayan wannan lamari ya fito zuwa fili sun fito suna ƙaryata wannan labari? Za mu iya bayyana cewa lamari ne na bincike, sannan kuma lamari ne wanda aka tabbatar da abin da ke faruwa. Dole ne iyalanta su nemi mata haƙƙinta. Kada su sake ko da wasa su bar lamarin nan ya tafi a banza, domin tun da haka ta faru sannan kuma hakan ya fito fili, hakan na nuni da cewa asibitin na aikata irin wannan lamari, kuma sannan wannan ba shi ne karo na farko ba, sai dai wannan shi ne karo na farko da asirinsu ya fara fitowa fili. Ta yaya za a ce a rasa bayanan mutum bayan mai gwaje-gwaje, sannan kuma wa'innan bayanai an ajiye su a cikin kundi, amma bayan da mutum ya zo yana neman bayanan shi a ce an rasa inda aka ajiye su? Dole ne wannan akwai ayar tambaya a cikin wannan asibitin. Kuma sannan bayan ita babu wanda ya zo ya ce an aikata mai wannan abu, ko kuma dai tabbas bayanan da aka bayar bayanai ne wanda ake ganin cewa idan aka fito da su fili a yanzu, wannan asibitin fa na cikin masifa, sannan asibitin kan iya samu a kulle shi.
Idan har aka ce ba za ka yarda da likitan da yake ma aiki ba, ba za ka iya yarda da likitan da zai baka magani ba, shin da wane ne wanda ka yarda? Likitoci sun kasance yanzu marasa amana. Me abin da suka aikata? Me dalilin cire wannan baiwar Allah ƙodarta? Shin abin da ta faɗa gaskiya ne? Shin a cikin asibitin ko kuma dai ita su waye masu gaskiya? Dole ne hukuma ta bincike sannan kuma a tabbatar da abin da ke faruwa domin ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa, saboda kar a zalunci mutum.